So kamar yadda na yi magana, da yawa wasu suna mining CEX.IO ɗin nan, amma kuma a tun da aka dawo mining section su ba su fahimci me ake so su yi a mining ɗin ba. Wasu kawai dai sun join, sun ga an canja musu. Abu mai mahimmanci da ake so in ka shiga, ka yi ƙoƙari ka gane wannan da kake mining ba shine main point ɗinka ba da ake so ka tara. Abin da ake so ka tara, wannan mai hoton BTC ɗin nan na profit per hour, shi ake so ka yi ƙoƙari ka ringa tarawa. Yanda za ka yi ka ringa tara shi kuma shine ka ringa converting nashi zuwa wannan coin ɗin da kake mining. Daga shi ne za ka shiga cikin gurin mining kuma nan ƙasa, sai ka je ka ringa upgrading, ya zama na profit per hour ɗinka yana ƙaruwa. Maybe idan baka taɓa upgrading ba, za ka ga profit per hour ɗinka bai fi 0 point wani abu ba, 0.1 ko ɗaya ko biyu. So ana so ka ringa upgrading nasa. Shi kuma yadda za ka yi ka upgrading, to da wannan point ɗin da kake mining, da shi ake so ka ringa upgrading, kamar yadda zan je kai tsaye wannan. So da shi kai tsaye abin da za ka ringa yi, sai ka ringa shiga, ka shiga gurin da aka rubuta a converting ɗin nan, gashi nan inda aka sa converting. So kai tsaye idan ka shiga, kamar yadda za ku gani, za mu shiga. In ka shiga gurin kai tsaye, sai zai kawo ka nan, ga abin da kake da available balance ɗinka. Kamar yadda za ku gani, yanzu ina da guda 90. So za ku ga duk guda ɗaya nawa zai baku. Bari misali mu sa guda ɗaya na wannan coin ɗin na IO, guda ɗaya zai baku guda 60,000 da wani abu, wanda in a mining ne za ku ga a 24 hours ma ba za ka samu guda 10,000 ba. Shi wannan main coin ɗin da muke mining, wanda shi ne zai ke bamu wannan, shi ne really coin ɗin da in an tashi za a yi listing shi za a bamu. To shi ake so ka ringa samu. Ta ya za ka ringa samun shi? Shine profit per hour. Yanzu for example, bari mai na yi converting guda 10 misali, kun ga za a ban guda 600,000. Misali guda 20, kun ga miliyan 7. Ok, guda 20 nan sa. Kun ga miliyan 1 da wani abu za a bani, sai na yi converting misali. So gashi nan, kun ga na yi converting wannan guda 20, an ban guda miliyan 1 da wani abu. Sai ka zo nan gurin ka yi ta upgrading level ɗinka, shi zai sa profit per hour ɗinka ya dinga ƙaruwa. Kun gani? Sai ka zo nan ka ringa taɓa kana upgrading ɗin shi da shi wancan da ka yi converting. Da more kana tara shi kana upgrading, da more profit per hour ɗinka na ƙaruwa, da more kuma coin ɗinka, shi wannan coin na IOO wanda shi za a yi listing nasu, yana ƙaruwa. Kun ga profit per hour ɗin kana zuwa kana ƙonewa, wannan yana sauka. Da za ku ga miliyan 1,700,000 ne, amma yanzu saboda na ɗan yi upgrading za ku gani yana ƙaruwa. So haka ake so duka gidajen nan ka bi kana upgrading nasu, kana ƙona wannan da kai converting, shi kuma shine zai sa ka ringa samun wannan profit per hour ɗin sosai. So wannan shine a taƙaice. Duk wanda yake yin mining na CEX.IO ya kamata ya ringa wannan abun. Shine zai sa level ɗinka ma, in kuka kula daga nan, level ɗinka yana ƙaruwa. Kuka kula a nan a level 7 nake, kamar yadda za ku gani. In kuka shiga naku kuma za ku ga a level nawa kuke, kamar yadda za ku ga kowa da irin level, gashi nan daga level 1, 2, 3, 4, 5. Yanzu haka ina level 7. Kun ga iya level 10 suka bai shi. To yanzu haka ina level 7 kamar yadda kuka gani, saura level 8 da 9 da. So haka ake so kai ma duka ka ringa yi. Kai ma in ka shiga za ka ga a level ɗin da kake. So wannan shine a taƙaice. Duk wanda yake mining ya yi ƙoƙari ya ringa wannan upgrading nan gurin. Eh, ka yi ƙoƙari ka yi duka gidajen nan ka shiga ka ringa upgrading machine, wanda shi zai taimaka maka ka dinga samun profit per hour na shi coin ɗin da ake mining na IO. Allah ya ba mu sa'a.